Sunana Hassana Aliyu Malami. Waga kalma ita aka ce ma a sound word. Kalma mai sauti da kyau wanda ya kamata ya shiga zukatan kowane mahaifi ko kuma kowane mutum a cikin ƙasarmu Najeriya, musamman duba da yanayi da hali wanda ake ciki yanzu. Idan dai ka ce ka dogara ga aikin gwamnati, to ba zai ishe ka lalurar rayuwarka ba. Ashe kana da kuma wata sana'a ta hannu wadda za ka yi dogaro da ita, za ta zama maka kariya. Yaya ne za mu yi mu taimaki kanmu ta hanyar haka? Wanda ya zo cikin abin da yake samu, ba wai an sa shi dole ba, kuma ba wai ya yi shi don siyasa ko wani abu ba, ya yi don taimaka ma ɗan uwan shi musulmi kuma yaro marayi, to lallai shi yana cikin waɗanda aka ce ma maɗaukakan mutane. To kowane mutum ga rayuwa ta yana so ya kasance cikin waɗanga mutane. Ina kira ga 'yan uwana, har da mu ma makaranta, mu namu kanmu ya kamata mu shiga ciki, mu ba da tamu namu support ga yaran nan su zamo masu dogaro da kai, masu samun abin da za su yi don su zama abin alfahari gobe, mu kuma kare mutuncin iyalinmu da kuma tarbiyyarsu. Duk irin wayanga abu suna sa ma yaro ya zama baya kwaɗayi ko sha'awa ga wani al'amari wanda zai ɓata rayuwar shi. Akwai bara gurbi, ɓata gari sun yi yawa, akan ɗan abin da zaka ci kaɗan zai alalata maka rayuwar yaro. To don Allah ina kira ga sauran ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da mu ma nan makarantun ne, mu shiga cikin wanga al'amari, mu yi supporting ɗin yaranmu. Gaskiya ko mu nan makarantun nan mun shiga cikin irin wayannan, ba mu cika matsa musu cikin lalurorin makaranta in ba su da ba. Idan ma akwai abin da za mu iya assisting ɗinsu at that time, muna iya assisting ɗinsu. Da yake mu ma ba irin abubuwan nan gare mu dai, shi wanda ma mai foundation ɗin nan yanzu na sani ba abin gare ba, zuciya daita. Dama an ce in mutum yana da zuciya yahi wanda yake da shi bai da zuciya yi. To don Allah mu zama masu zuciya yi, mu zama masu tausayin junanmu, mu zama masu taimakon junanmu don mu zama abu ɗaya. Ina yi mata fatan alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan foundation da wanda ma yake jami'i gare ta. Allah ya rufa musu asiri. Allah ya musu sanadi na ɗaukaka dan duniya da kuma lahira.